Sunana Nasiru Wada Khalil, kuma ni ɗalibi ne na al'ada. To, shi alibidi wata al'ada ce da ake yin ta a guri biyu, ko a bikin aure ko a lokacin maulidi. Amma mutane sun fi sanin alibidi na biki, wanda ake karɓar kuɗinsa a hannun angwaye, kamar yadda ake karɓar kuɗin gudu da amare suke karɓa, haka suke karɓa a hannun angwaye. Kuma haka za su yo masa, za a yi wa angon miya da abinci da nama da sauransu. To wannan shi aka fi sani a alibidi. Shi kuma wannan alibidin, ina ga ranar Laraba ake yi wa angwaye shi. Dama ka san a da biki kwana 7 ake, tun daga Lahadi ake farawa, da gidan maza da gidan mata, ai wannan, ai wannan, ai wannan, ai wannan, har tun daga kamu a zo har zuwa tasani. Shine abu na ƙarshe da ake yi, wanda wani lokaci za mu samu wannan magana. To mutane sun fi sanin alibidi na bikin aure. To a wannan gaɓar ai maganar da za mu yi akan alibidin maulidi za mu yi, ba alibidin aure ba, saboda shi wannan ya shiga cikin al'ada aure, sai wani lokacin kuma sai a bashi nasa lokacin. Kuma shi wannan alibidin da ake na maulidi, da yawa in ka raba mutanen biyu, wanda suka haura a 50 ba su san shi da sunan alibidi ba, da miyar maulidi suka san shi. Amma da aka yi wani juyi, sai kuma ya zamana saboda ya yi kamanceceniya da wancan alibidin, musamman saboda shigowar samari da suke kawo kuɗi a yi a kai musu, su ba da tukwici mai tsoka a dawo da shi. Wannan kai kawan su yasa aka ga ashe shi ma wannan alibidi ne, amma na me? Na maulidi. A zuba yara a kwano, ƙananan kwanuka, kowa a zuba masa, wani a haɗa mar da taliya ma ko abin nan, wani kuma biredi dai aka fi, sai a taho wajen karatu da shi. Idan dare ya dare, yunwa ciki ya rarake, saboda yaro bai saba yin dogon dare yana zaune idonsa abin nan ba, sai ya ɗauko abincin nan sai ya ci ya nak, sai ya ci gaba da hidimarsa ta wannan maulidi. Kuma shi wannan alibidi, in ka lura za ka ga cewar ai ana amfani da shi ne wajen kwaɗaita wa yara maulidin. Ni lokacin da muka taso na san ana kiwon kaza, musamman mu maza, ba matan da za a iya da mazan da samarinsu za su iya ba su kuɗi ba. Ana kiwon kaza, kai kiwon kaza da za ka yanka ta da maulidi, kai alibidi. Yawanci kuma 'yan gata ai ta 'yan shila ake. 'Yan shila ne za ka gani an saka su a miyar dage-dage, sai dai ka janye ƙashin daga abin. To wannan shine alibidi. Da yawa mutane ba su san wannan al'adar ba, ba su san shi da wannan sunan ba, wasu kawai miyar maulidi suke faɗa masa, musamman mutanen da. Amma duk wanda yake ɗan shekara 50 zuwa baya ya san shi da sunan alibidi. Dama yare yana wannan suna yana iya canja daga miyar maulidi ya dawo alibidi, saboda yana kama da irin wancan alibidi da aka sani na aure. Gudun wasu garuruwan adibidi suke cewa, ba alibidi ba, adibidi. To koma menene dai, abu ne da ya shafi miya, abu ne da ya shafi ƙauna tsakanin saurayi da budurwa, tsakanin ango da amarya, shikenan, ko a lokacin aure ko a lokacin maulidi.